Wannan kuwa Allah ya sa shi ya zanto amintaccen wuri. Kuma wannan mu'jiza ta Alkur'ani tana bayyana har a zamanin yau. Dukkan abin da Turawan mulkin mallaka suka yi, ko na Ingilishi, ko na Faransa, ko na Belgium, ko na Baljika, ko na Hungary, ko na Holland, ko na ina ne, sun kama ko ina a duniya, amma ɗakin Allah bai shiga ƙarƙashin mulkin mallaka ba. Amnan ɗin kenan. Wa amnan, an sanya tsaro a wajen. Duk kai kawo da Dujal zai yi a duniya, cikin kwana 40 zai zagaye duniya. Haka manzo Allah bai na cikin hadisi. Kowane gari sai ya shiga, banda Makka, banda Madina. Dan zai je samu mala'iku sun zagaye garin suna tsaro. To waye sai ya matso? Mala'iku. Waye sai ya matso? To kaga shine amnan din kenan. Masabatan linnasi wa amnan. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. In mun ɗauki wannan kira'ar wattakhidhu, ku riƙi, min maqami Ibrahim, wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya lokacin da yake gina ɗakin Ka'aba, ku riƙi wannan wuri a matsayin musalla, wurin yin sallah raka'a biyu lokacin da kuka kammala dawafi. Amma idan aka ce wattakhadhu a wata kira'ar kenan min maqami Ibrahim musalla, mutane tun lokacin Annabi Ibrahim zuwa lokacin da ya biyo baya sun riƙi wurin tsayawar Annabi Ibrahim lokacin da yake gina ɗakin Ka'aba, wato a matsayin musalla, wurin yin sallah. Wato a can in mun ɗauki wattakhazu sai zanto jumla ce khabariya, in mun ɗauki wattakhizu sai zanto jumla ce insha'iyya. To a nan gurin idan kuka lura, wato wata mu'jiza ta Alqur'ani, wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amnan wattakhadhu min maqami Ibrahima. In mun ɗauki wannan kira'ar sai muga an samu insijami, domin dukkan jumlolin da ke cikin ayar jumal ne khabariya. Ja'alna al-baita masabatan lin-nasi, mun sanya ɗakin Allah zanto wurin komawa ga mutane, duk shekara suna komawa. Kaga jumla ce khabariya. Wa amnan, ai ja'alnahu amnan, kaga shi ma jumla ce khabariya. Wattakhadhu min maqami Ibrahim musalla, mutane sun riki wannan wuri a matsayin wurin yin sallah, kaga jumla ce khabariya. Amma idan muka zo wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, ta zama to jumla mai insha'iyya. Shine al-Imam ar-Ragib al-Asfahani yake cewa ba ma wannan ba, idan kuka lura akwai abin da za a iya kawowa ya wadatar, amma sai aka kawo wattakhizu min maqami Ibrahim musalla ko wattakhizu, dan za a iya yin zancen a larabci yayi daidai inda za a ce wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amnan wa musallan. Ya zama takaitacce kuma ya ba da ma'ana. Ina fata an fahimta. Yace to amma mu'jizar Qur'ani ita ce in aka ce an mayar da ɗaki ya zanto wurin komawar mutane, sannan kuma wuri wanda yake amintacce, sannan kuma wurin yin sallah. Yace ba a nuna wurin da za ka yi sallar ba, amma wattakhidhu min maqami Ibrahima musallan, kaga sai aka haddade wurin da za ka yi sallar in ka yi raka'a ta dawafi. Ina fata an fahimta. Sannan kuma ce saboda matsayin sallah bai kamata a kawo ta cikin rububi ba cikin kalma ɗaya, masabatan linnasi wa amnan wa musallan, saboda matsayinta sai aka gina mata jumlar ta mai zaman kanta, wattakhazu min maqami Ibrahima musalla, ko wattakhazu min maqami Ibrahim ta'ziman liqadri salati, dan girmama matsayin sallah. Wato Qur'ani yana da mu'jiza mala. Qur'ani yana da mu'jiza. Inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa wattakhadhu min maqami Ibrahim musalla. Wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila. Al ahdu shine al wa'du, al qawli kenan. Amma tunda yayi ta'addi da ila, ya zanto dummina ma'ana tausiya. An gane ko? Wa ahidna ila Ibrahima ay wasaina Ibrahim wa Isma'il. Mun yi wasiya, mun yi umarni da ƙarfafawa ga Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma ɗansa Annabi Ismail shi ma alaihi salam, an tahira baitiya, muka ce da su ku riƙi ɗaki na, ku tsarkake ɗaki na, litta'ifina, ga masu ɗawafi, wal akifina, da masu itikafi, war rukka'i sujud, da masu ruku'i da masu sujada. At-ta'ifin masu ɗawafi kenan. A tsarkake ɗakin Allah saboda masu ɗawafi su samu sukunin yin ɗawafi. A tsarkake ɗakin Allah saboda al'akifina masu itikafi su samu daman yin itikafi cikin kwanciyar rai. Haka waɗansu malamai suka fassara. Waɗansu malamai suka ce at-ta'ifina yan azo a koma, yan haji da umara kenan. Al'akifina mazauna wurin, don idan an tsarkake duka da za su amfana. Da yan azo a koma su ne at-ta'ifina. Al'akifina kuma mazauna wurin, wato yan zama na dindindin a wurin kenan, suna al'akifina. Warruka sujud. Ar-rukka jam'i ne na rake, as-sujud jam'i ne na sajid.
To amma me yasa as-sujud sai ya zo a siga ta masdar, bai zo ba a siga ta ar-rukka? Da sai a ce as-sujjad, domin sajidun sujjadun, raki'un rukka'un, ar-rukka sujud. Amma sai aka bambanta aka ce as-sujud. Ina fata an fahimta. Suka ce shi ɗin kansa wato sigar jam'insa yana zuwa da sujjad, yana zuwa da sujud. Wa har suka ce Kusairu Azza yana cewa law yasma'una kama sami'tu kalamaha kharru li'azzata ruk'an wa sujuda. Wai da a ce sun ji zancenta irin yadda na ji zancenta, da sai sun yi mata sujada ma, ni da ban yi sujada ba. Wa ana zargin shi ne. Ala kulli hal, as-sujud sai zanto shi ma daidai yake da as-sujjat, amma an bambanta su da juna wato ainihin saboda wata balaga ta Alqur'ani mai girma, shine warruka sujud. Kuma ba a kawo wawul atafi ba a tsakani, domin arruka sujud ana nufin masallata, amma sai aka muci bangarori guda biyu a cikin sallah, suna me? Ruku'i da sujada. Da an ce warruka'i was sujud, da sai zanto arrukka wani abu ne daban, a sujud wani abu ne daban. Amma tunda guda biyun sun haɗu ne sun gina sallah, sai aka ce warruka'i sujud ba tare da wawun a tsakaninsu ba. Shine galibin yadda ake mu'amalanta su a Qur'ani. An gane ko? Rukka an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Sai Allah ya ce mai aya ta gaba.
وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Kafin mu nisa da yawa, abinda ake kira makamu Ibrahim da Allah madaukakin sarki ya ce mu rinka yin nafila a wajen idan mun kammala, wato idan mun zo ɗakin Ka'aba, wato wurin da Annabi Ibrahim ko dutsen da Annabi Ibrahim ya taka lokacin da yake ginin ɗakin Ka'aba shi da Ismail, katanga ta yi tsawo ta yadda ba zai iya wani sai ya samu wani dutse wanda zai taka shi dan ya ƙara yin sama, ana miƙo waɗansu bulo ɗin yana ɗorawa. To asalin maqamin Ibrahim ɗin, kamar yadda Imam al-Baihaqi ya ruwaito ruwaya daga Aisha, Allah shi kare da a gare ta, take cewa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi wannan dutsen da Annabi Ibrahim ɗin ya taka yana haɗe ne da ɗakin Ka'aba. An fahimta ko? Daga baya ne a lokacin Umar dan Khattab da ya jaddada ginin ɗakin Ka'aba, sai ya nesanta shi ya mayar da shi gabas da ɗakin Ka'aba, baya haɗe da katangar ɗakin Ka'aba ɗin. An fahimta ko? Sannan kuma kamar yadda ruwaya ta nuna, ita ma wannan ruwaya da na ambata Ibn Kasir ya inganta ta cikin littafin sa na tafsiri. Kamar kuma yadda wata ruwayar daga Anas dan Malik ta nuna, Anas dan Malik ya ce lokacin da muke a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, annabi na da rai, inda Annabi Ibrahim ɗin nan ya taka a jikin dutsen, idan ka duba za ka ga sawun yatsunsa da kuma cikin tafin kafarsa. Yace to amma bayan shuɗewar lokacin annabi, sahabbai sun fara karanci, tabi'ai sun zo, ilimi ya fara karanci, don mutane idan sun zo dawafi sai su rinka shafa wannan wurin, har saboda yawan shafa yau da goma alamun sawun yatsun ya bace a jikin dutsen. Ana tsammani ke faɗin wannan magana, tare da cewa baya cikin abin da ake shafa a jikin ɗakin Ka'aba. Kila wannan zai sa ya bayyana gare ka cikin sarari ka fahimta cewa me yasa Umar dan Khattab ya nesanta shi ɗakin Ka'aba, saboda mutane suna shafa shi yadda ake shafa ɗakin Ka'aba, gan shi an rufe shi da glass, sai dai ka leka glass din ma mai duhu ta yadda baka iya gano me ke ciki. Amma duk da haka fa ba tsira ba, waɗansu in sun je wannan ɗan ginin, wannan karfan da glass din da aka shafe, sai su riƙa shafa, suna shafa a jikinsu. Duk wannan mazahir ne na shirka da bid'o'i waɗanda ba su halatta ba. Ina fata an fahimta. Da haka dai maqami Ibrahim wurin da ya taka kenan, dai yana jikin ɗakin Ka'aba aka nesanta shi can, kuma daga baya aka rufe cikin wannan glass. Kawai an ajiye shi ne dan tarihi. Abinda ake so bayan ka gama dawafi raka uku, dawafinka guda bakwai, sai ka zo rakawoyi guda biyu ake na dawafi ka yi a bayan maqami Ibrahim din, kana mai fuskantar maqami Ibrahim tare da Ka'aba a haɗe. Wannan kuma mustahabi ne, ba dole ba ne. In baka samu damar yiri ba anan, duk inda ka samu kai sallar nafila raka'a biyu ta cikon dawafinka ta halatta. Ba sharadi ba ne sai ka je maqami Ibrahim. A'a, sunna ne, wata min maqami Ibrahim musalla, wato ku riki maqami Ibrahim a matsayin wajen yin sallah. Kuma cewa a riƙe wajen a matsayin yin sallah, Asali da shawara ce Umar dan Khattab ya bayar, sai nassi na Qur'ani kuma ya sauka ya goyi bayan shawara. Shine hadisi ya tabbata cikin Bukhari, Umar dan Khattab ke cewa wafaqtu Allah fi salasin aw wafaqani rabbi fi salasin. Ubangiji ya yi muwafaka da ni cikin ababe guda uku. Na farko na ce da manzon Allah lawis takhasta maqama Ibrahim musalla, ina ma a rinka yin rakawoyi guda biyu ɗin nan a wajen maqama Ibrahim. Na ce da manzon Allah haka, sai Allah ya saukar da aya wata ka zo min maqami Ibrahim musalla. Na biyu na ce ya Rasulullah yadkhulu alayka al-barru wal fajir, nagari da wanda ba nagari ba suna shiga gidanka, ya kamata a saukar da hijabi mu daina shiga gidan juna. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiy illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nazirin ila, har yanzu a faɗin Allah ta'ala wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab zalikum athaharu liqulubikum wa qulubihim. Yace na uku kuma na ce da shi kaza, sai kuma kaza ya sauka. Ma'ana dai na kawo wanda mahallin shahid din kawai ya shafa, shine maganar maqam Ibrahim. Banda wannan akwai muwafaqatu Umar, kamar abin da ya shafi Asra Badr da su Abubakar suka ce a yi musu fansa, Umar ya ce a kashe su, Allah ya saukar da aya, ya saukar da abin da ke nuna goyon bayan shawarar Umar dan Khattab. An gane ku? Aya ta gaba Ubangiji ta'ala ce wa iz qala Ibrahimu rabbi ja'al hadha baladan aminan. Tuna lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam yake addu'a yake cewa rabbi ya Ubangiji ij'al hadha, sanya wannan fili mana ya zama baladan wani gari, aminan amintacce, warzuq ahlahu minas samarat, ka arzuta mutanen wannan gari minas samarat da dangin kayan abinci ko dangin kayan marmari, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, amma wanda ya imani cikin su kadai da Allah kuma yi imani da ranar lahira. Kala sai Ubangiji ta'ala ce wa man kafara, har wanda ya kafirce din shi ma zan bashi. Fa umti'uhu qalilan ko fa umatti'uhu qalilan, qira'a guda biyu ce kowace mutawatira ce. Fa umatti'uhu qalilan, wanda ya kafirce din ma zan dan jiyar da shi daɗin duniya kaɗan, thumma adtarruhu ila azabin nar, sannan kuma in tilasta masa zuwa shiga cikin wuta, wa bi'sal masir, zuwa ga azabar wuta, tir da makoma in ta zanto ita ce azabar wuta. Wannan aya akwai makamanciyarta cikin suratu Ibrahim, amma a can an ce wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadzal balada aminan, hadzal balada bil alif wal lam, amma a nan rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlihi min as-samarati. Waɗansu malamai suka ce na can gurin dan na nan ya riga yayi shi, tunda na nan an ambace shi a farkon wuri sai aka ce haza baladan, hazal balada bil alif wal lam, amma a nan rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlihi min as-samarati. Waɗansu malamai suka ce na can gurin dan na nan ya riga yayi shi, tunda na nan an ambace shi a farkon wuri sai aka ce haza baladan, amma can da za a maimaita cikin suratu Ibrahim sai aka ce hazal balada, dan ya zanto mu'arraf kenan. To amma wannan maganar ba ta da ƙarfi, domin da suratu Ibrahim da suratul Baqara wacce ta fara sauka? Suratu Ibrahim. Kaga bayan da za a yi wannan taujihin ya karbu, ba zai karbu ba. Inda a ce Baqara ce ta fara sauka sannan suratu Ibrahim, da wannan taujihin ya karbu, amma suratu Ibrahim ta fara sauka da ita ce Makkiya, suratul Baqara ko madaniya ce. To saboda haka sai dai su nemi wani taujihin daban. Waɗansu malaman suka ce a'a duk ɗaya ne, ko ka ce hazal balada aminan ko haza baladan aminan warzuqu ahlahu min samarati, illa iyaka li'irabi zai canja. Idan nan gurin muka ce rabbi ja'al haza sai zanto shine maf'ul al-awwal, baladan sai zanto maf'ul Thani, aminan sai zanto sifa ne ko wato abin nan na'at kenan na baladan kenan. Amma rabbi ja'al hazal balada, hazal balada, haza sai zanto shine mai al-maf'ul al-awwal, al-balada sai zanto sifa ne na haza, aminan sai zanto shine mai al-maf'ul Thani kenan. Kawai abin da zai canja, can aminan ya zama maf'ul Thani, nan a nan gurin kuma ya zama wato na'at ne. Amma duk iraban ka koma sakamakon dai guda ɗaya ne. Ya Ubangiji kamar yadda wannan gari ya zanto amintacce, kuma ka sanya mutanen garin su zanto ka arzuta su minas samarati da dangin kayan abinci ko kayan marmari, amma wanda suka yi imani kaɗai, sai Allah ce har wanda ya kafirce ma zan bashi. Don haka abin da ya shafi duniya har wanda ya kafirce ma ana bashi, amma abin da ya shafi lahira sai mummune kaɗai. Sai Allah ce
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Ubangiji ce wa iz yarfa Ibrahim alqawaida, tunawa mutane lokacin da Annabi Ibrahim ke ɗaukaka alqawaida, harsashin gini na ɗakin Ka'aba, min albaiti, na ginin ɗakin Ka'aba, wa Isma'ilu, shi da Annabi Isma'il suka rinka yin tarayya da juna wajen jaddada ginin, suna masu cewa rabbana taqabbal minna, ya Ubangiji ka karɓi wannan aiki daga gare mu, innaka antas samiul alim, ya Allah kai ne as-sami'u wanda yake mai ji, sannan kuma al-alimu masani. Rabbana, ya Ubangijinmu, waj'alna muslimaini laka, ka sanya mu mu biyan mu zanto musulmai gare ka. A nan gurin ba wai sun yi wannan addu'a ba ne kafin su zama musulmai, dama can musulmai ne su, amma suna roƙon Allah ne dawwamar su akan musulunci. Dan lokacin da muke karanta Fatiha mukan ce ihdina siratal mustaqim, ya Allah shiryar da mu tafarki madaidaici. To ai tunda muna kan musulunci kan muna kan tafarki madaidaici, yanzu roƙon Allah dawwama muke akan tafarkin. Ina fata an fahimta. Kamar yadda Allah ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wala tutil kafirin wal munafiqin. In mun ce khitabun ne lin nabi, ya zanto Allah na kiran annabi wajen dawwama akan takawa, ba wai yayi takawa ba. Dan idan an ce yi takawa, wato da baya da takawa kenan. Ina fatan kun fahimta. Ka zama mai takawa ma'ana da baka da ita kenan. Amma dawwama akan takawa ya nuna ƙari kake ake so ka yi doriya akan ta da. Waja'alna muslimaina laka wa min zurriyyatina, haka zurriyar mu ma kamar yadda su su zama musulmi. Dukan wannan hujja ce a can akan cewa annabawan Allah gaba ɗaya ba wanda ya zo da yahudanci, ba wanda ya zo da kiristanci, kowa musulunci ya zo da shi. Dan gashi ya ce waja'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina, haka cikin zurriyar mu ka sa zurriyar mu ta zanto ummatan muslimatan lak, al'umma mai miƙa wuya gare ka. Wa arina manasikana, ya Allah nuna mana tsarin ibadojinmu na aikin haji, ya za mu yi dawafi, ya za mu yi sa'ayi, ya za mu yi jifa, ina za mu tsaya a Arfa, me za mu yi, me za mu yi, shine arina manasikana. Wa tuba alaina, ka karɓi tubar mu kan wani abu da muka yi na kuskure bisa rashin sani ko bisa sani. Innaka anta tawwabur rahim, ya Allah kai ne at-tawwab mai karɓan tuba, ar-rahim wanda yake mai jin.
يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Suka sake cewa rabbana, ya Ubangijinmu, wa ba'ath fihim rasulan minhum, ka turo a cikin wannan gari wani manzo na musamman minhum daga cikinsu. An gane ko? Yatlu alaihim ayatika, wanda zai riƙa karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhum alkitaba, ya koya musu karatun littafi, wal hikmata, sannan kuma ya koyar da su hikima, shine sunnoninsa, wa yuzakkihim, ya tsarkake su daga datti na shirka zuwa ga haske na tauhidi, daga bid'a zuwa ga sunna, daga sabo zuwa ga ayyuka na da'a, shine wa yuzakkihim, daga halaye waɗanda suke munana zuwa ga kyawawa. Innaka antal azizul Hakim, ya Allah kai ne al aziz, wato mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, sannan kai ne al Hakim, mai hikima cikin dukkanin al'amuransa. Malamai suka ce a nan an ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum a madadin a ce min anfusihim. Gashi ko Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi, da kuma laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Ai ba kyamatar addinin da Annabi Ibrahim ya zo da shi na tauhidi na kadaita Allah illa man safiha nafsa, sai wanda ya wautar da kansa, ya mayar da kansa wawa ko ba gidaje. Walaqad istafainahu fid dunya, haqiqa mun zabi Annabi Ibrahim tun a nan gidan duniya, muka sa shi ya zanto abal anbiya, ya zanto uba na wani adadi na annabawa. Wa innahu fil akhirati, kuma lalle shi Annabi Ibrahim a lahira lamina salihina, yana cikin annabawa din, Domin lafazin as-salihina anan yana nufin annabawa. Don idan ka ce as-salihina, sauran salihan bayi waɗanda ba su kai annabawa daraja ba, ka rage matsayin Annabi Ibrahim kenan. Da haka as-salihun yana zuwa da ma'anar salihan bayi waɗanda ba annabawa ba, yana zuwa da ma'anar kuma annabawa. Siyakin aya, jerin ayoyi shine zai nuna haka. Yanzu da Annabi Yusuf yace rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kaga nan gurin alhiqni bis salihin, ma'ana waɗansu salihan bayi da ba annabawa ba, lalle annabawa ake nufi. Amma da Allah ce wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin. Kaga as-salihin nan gurin lalle ba su kai annabawa ba, tunda an ambaci annabawa kafin su. Wa hasuna ulaika rafiqa, zalika al-fadlu min Allah. Wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin. Iz qala lahu rabbuhu aslim. Iz qala lahu, lokacin da ubangijinsa yace da shi, wato iz qala lahu rabbuhu aslim, lokacin da ubangijinsa yace da shi aslim, ka miƙa wuya mana. Kala sai yace aslamtu, ya Ubangiji na miƙa wuya li rabbil alamin, ga ubangijin halittu. Wannan iz din tana da alaka da walaqad istafainahu fid dunya. Walaqad istafainahu fid dunya iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu. Abin da yasa Ubangiji ya zaɓe shi, dan da yace da shi aslam, sai yace aslamtu li rabbil alamin, shine istafahu Allah ta'ala. Wato abin da yake biyo bayan istifa'i din kenan. Ina fatan kun fahimta. Wato dan a nuna ashe akwai wani iktisab cikin abin da yayi. Lalle annabci akwai zaɓe zaɓen Allah, sannan kuma haɗa a nan gurin zaka samu annaba suna da aiki tukuru sama da sauran mutane wajen ibada da tsarkake wato Allah da bauta.